Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Wa Ya San Gobe kashi na ɗaya daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu, wadda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta. Zaune take dirshan bisa kafet ɗin da ke mamaye da ƙaton ɗakin nata, ta tankwashe ƙafafunta yayin da ta tallafe kumatunta da dukkan tafin hannunta. Lokaci guda kuma ta zuba wa food flask ɗin abincin da ke gabanta ido. A zahiri idan ka dube ta za ka yi tsammanin flask ɗin take kallo, sai dai sam ba haka ba ne, zuciyarta da ruhinta sun lula wata duniya ne ta daban. Da yunwa ta shigo gidan, sai dai sam ta kasa sa ko da loma guda ta abincin a bakinta. Cikin kwanakin tana cikin wani yanayi wanda ta kira shi da jarrabawa ko musifa da ke tunkaro rayuwarta. Wannan ne karo na huɗu a rayuwarta da idaniyarta ta yi tozali da shi, sai dai ya zame mata masifa. Tun daga ranar da ta ɗora idanta a kan shi, wani baƙon lamari ya ziyarci zuciyarta da gangar jikinta. Za ta iya kiran lamarin da zazzafan so wanda ya zamto mata tamkar harara a duhu. Dalilinta na faɗar haka kuwa shine wanda zuciyarta ke bidirin a kansa bai san Allah ya yi ruwan halittarta ba a doron duniyar subhana. Ta yi kukan, ta yi takaicin yadda zuciyarta ta yi mata rashin adalci ta hanyar kamuwa da soyayyar wanda bata san ko shi waye ba, meye sunansa, a ina yake. Ta ja doguwar ajiyar zuciya, sannan ta jawo flask ɗin ta buɗe da niyyar ta ba wani abu a cikinta ko ta tsira daga ta sa wani abu a cikinta ko ta tsira daga faɗan umminta. Lallai kuwa tana loma ta bi ta ji sallamar ummin nata. Daga tsaye ta dube ta ce, "Yanzu Fadila, tun shigowar ki kika dame mu da zancen jin yunwa, amma kusan aƙalla awa guda ban ga wani abin kirki da kika ci ba." Ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Wallahi Ummi, da yunwar na shigo, amma kin ga na kasa cin ci." Ummi ta ce, "Haka dai kika iya kullum kamar wata ƙanƙanuwar yarinya, sai an yi fama da ke akan cin abinci ko? Ya yi miki kyau, aikin san ulcer dai ba gidan ku ɗaya ba, bare ki ce idan ta kama ki za ta miki sassauci." Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ki haƙuri Ummi, insha Allahu yanzu zan kawo miki flask ɗin empty." Ummin ta ɗan harare ta ta ce, "Ai jikina kunne ne." Fadila ta ɗan ƙunshe dariyar da ke son suɓuce mata. Har ta kai bakin ƙofa ta juyo ta ce, "Ab, na manta, ki shirya, yanzu za ki kai ni gidan Alhaji Salim, kwana biyu su shiru mu ma shiru." Ta ɗan sosa kan da ke a tsefe, sai dai ta tufke shi da band. Ta ce, "Anya Umma zan gane ma gidan?" "Ungo wannan ja'ira," cewar ummin da ta watsa mata daƙuwa. Ya ce, "Ni ma in banda abbanku ya ce in tafi da ke zaki muku sayayyar kayan make up, da direba zan yi tafiya ta, da direba zan yi tafiya ta." Ko saurin miƙewa ta yi saurin miƙewa ta ce, "Yawwa Ummi, dama jiya na yi masa zancen kayan." Ta ce, "A to, minti 10 ki same ni a falo, ina jiran ki." Ta amsa tana ƙoƙarin shiga toilet ɗinta da ke manne da bedroom ɗin. Tsaf ta shirya cikin abaya baƙa mai sulɓi saƙar ƙasar Dubai wanda aka mata ado da jajayen dutsuna masu heƙi. Ta nannaɗe tulin gashinta ta yi a cuci da shi, sannan ta yi rolling da wani ɗan kyakkyawan jan mayafi. Simple make up ta yi, amma kasancewarta tana da wani sassanyen kyau sai ta fito gwanin sha'awa. Ta ɗaura agogo na fata ja, sai flat shoe da ta sanya wa ƙafarta mai ja ne mai baƙaƙen igiyoyi. Wayar hannunta kawai ta ɗauka haɗe da key ɗin motarta. Ta sake kallon kanta a madubi. Cikin zuciyarta ta ƙaryata musu cewa abu mai duhu baya yi wa giwa baƙi kyau, duk da cewa ita ɗin ba baƙa ba ce, irin matan nan ne masu launin fata chocolate color, wasu kuma su ce black beauty. Fatar ta bata yi haske can ba, kuma kai tsaye ba za ka kira ta baƙa ba, tamkar irin black American haka yanayinta yake. Fadila na da wani irin kyau mai sanyi wanda tashin farko ba za ka gama tantance kyawunta ba sai kuna tare, wato ƙananun kyau ne da ita. Ba abu mafi ɗaukan hankali a tare da ita irin ƙirar jikinta, Coca-Cola ne shape ɗinta. Idanunta manya masu ɗauke da gazar-gazar ɗin gashi wanda hakan ke taka muhimmiyar rawa gun tafiya da zuciya gami da rushin mazaje da dama. Goshinta kam irin ƙananun goshin nan ne kwance luf wanda ko ta yi ɗauri babu ɓoyuwa. Muryarta a sanyaye take.
Cike da wani sirri wanda idan ta yi magana take janye hankalin jama'a da dama. Fadila ta ko'ina Allah ya bata zubi da tsari wanda ya sanya take burge mutane, ba maza kawai ba, hatta ga 'yan uwanta mata. Sai dai gwanar muskilanci ce, san magana bata dame ta ba. Ta fi ganewa ta yi karance-karance maimakon zaman taɗi. Fadila yanzu haka ɗaliba ce a Jami'ar Bayero Kano, tana karantar mass communication. Duk da cewa abbanta ya yi mata sha'awar karantar medicine, ganin cewa mass communication ba na mutum ne mara son magana ba, amma da ta nuna masa ta fi sha'awar mass communication ɗin, sai ya bata zaɓinta, kasancewarsa mutum ne mai sauƙin kai. Sai ya maida zaɓin nasa kan 'yar uwarta Farida. Alhaji Abbas Ahmad shine mahaifin Fadila, ɗan kasuwa ne mai rufin asiri, domin Allah ya bashi wadata irin wanda kowane ɗan adam ke fatan samu, ba abin da ake nema a gidansa aka rasa. Asalinsa Bafulatanin Bauchi ne, yana sana'ar saida shaddodi da yadiddika cikin kasuwar Kwari. Yakan tura babban ɗansa wasu lokutan China ko India domin shigo da kayansu kuma su zuzzuba a shagunansu da ke cikin kasuwar. Ya auri mahaifiyarsu Hajji Amina a Maiduguri, cikakkiyar shuwa ce wanda Allah ya ƙaddara aurensu tun bayan da ya yi wa manemanta fintinkau a zuciyarta. A nan garin Kano suka ci gaba da zama tun da a nan kasuwancin nasa yake. Haihuwar farko suka samu ɗa namiji inda ya ci suna Ahmad. Bai yi wani tsawon rai ba Allah ya karɓi abinsa. Shekara ɗaya tsakani suka sake samun wani yaron, aka mayar masa da suna Ahmad ɗin. Daga nan haihuwar ta yi musu ɗif tamkar sun daina. Wanda tsakani har Amina ta soma fuskantar ƙananun maganganu irin na dangin miji. Duk da cewa ba a kusa suke ba, sai bayan shekaru 10 Allah ya sake ƙaddara musu samun wata haihuwar, ta haifi yar kyakkyawar budurwa ta ci sunan Fadila. Shekara 2 tsakani Allah ya sake kawo na rabon, nan ma mace ta haifa, aka sa mata suna Farida. Kasancewar Fadila marar saurin girma, sai suka taso kai ɗaya da Farida. Idan ka gansu za ka yi tsammanin twins ne, don kamar su ɗaya, sai dai Farida ta fi Fadila garin jiki da kuma farar fata. Tasowarsu tare ya sanya komai ɗaya ake musu, hatta makaranta tare aka sanya su. Sai da suka shiga jami'a bambancin course ya raba su. Shekara 6 da haihuwarsu umminsu ta sake haihuwar ɗa namiji inda aka sa masa Muhammad. Tun daga lokacin kuma haihuwar ta musu bankwana. Babban wansu Yaya Ahmad ya yi aure tuni da matarsa Anta Hafiza, har sun samu albarkar twins duka mata. Rayuwar gidan rayuwa ce mai ban sha'awa, cike take da son junansu, suka taso suna girmama juna da ƙaunar juna. Sai dai tsakanin Fadila da Farida akwai tsokana, faɗa da wasa na tsakanin sakuwa da kuma sakuwa. Sai dai duk da haka Farida na respect ɗin Fadila. Sun fito kenan daga gidan Farida ta shigo da motarta layin. Da yake Yaya Ahmad ya yi ƙoƙari bayan kammala sakandare, sanda suka samu admission a jami'a, ya sai musu 'yan ƙananan motoci Rio. Ya ce tunda Fadila baƙa ce ta ɗauki fara, Farida kuma ta ɗauki maroon. Farida ce ta soma jan burki ta tsaya don ta san halin mutuniyar, za ta iya shigewarta ta ce, "Ummi, ina za ku je?" "Gidan Alhaji Salim, kwana 2 haɗuwa ta yi wuya, shine zan je duba su." Cikin tsokana ta kalli Fadila ta ce, "Wallahi Ummi, gwara da kika ɓamɓaro kifin rijiyar nan kika fito da ita. Ina ga tafi shekara 1000 bata je gidan Uncle Abba ba." Fadila ta watsa mata harara ta ce, "Ni sa'ar ki ce?" Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Sorry ya Fadila." Fadila ta yi saurin yi wa motar ki suka wuce. Suna tafiya a hanya suna shira jefi-jefi da Ummi, abin su gwanin ban sha'awa. Har suka isa gidan Najerin gidajen Kwandila House Estate da ke Maiduguri Road, gidaje ne irin na masu naira da suka ci suka tada kai. Mai kula da ƙofa ya ɗage musu wawa keken gate ɗin gidan. Cikin fara'a suka shige, kasancewar akwai sanayya mai yawa tsakaninsu da umminsu. Ummi ce a gaba, Fadila na binta a baya, har suka isa tafkeken falon gidan. Hajiya Maimuna na zaune bisa lintsima-lintsiman kujerun da ke kewaye da falon, kallo suke ita da yaranta Sumayya da Rabi'a. Sallamar su ita ta ɗauki hankalin, suka juyo haɗe da amsa musu. Hajiya Maimuna ta miƙe cikin girmamawa tana cewa, "Lale marhaban Hajiya, Ne tafa da 'yan marman nan? Ummi ta yi murmushi ta ce, ai kuwa dai ya kamata, ai kuwa dai kam. Ta sake faɗaɗa fara'arta ta ce, sannunku da zuwa. Ai maganar Hajiya ta katse, ta kama baki ta ce, a yaran nan yau yaushe ne? Ta faɗi tana kallon Fadila. Dukkaninsu sun fahimci me take nufi, suka ƙirƙire dariya suka ce, momi, yau Laraba. Ta gyaɗa kai tana cewa, lallai ba shakka ta ba ranar samu. Wallahi Hajiya, ba zan iya lissafa yaushe rabon Fadila da gidan nan ba. Ummi ta ce, to wallahi yau ma da ƙyar na ɓanɓaro ta, dan ta ji za mu biya sto ne za ta kwaso kayan make up, shine ma ƙarfin biyo nan. Ummi ta sake gyaɗa kai cike da mamaki ta ce, lallai yau mun tashi da bismillah. Hajiya, ku zauna, mun tsaya zance na bar ku a tsaye. Dukkan suka zauna sannan suka fara gaisawa. Fadila ta gaida Momi a kunyace, ta amsa mata tana cewa, kya ji kunya mana, mara zumunci. Sam Farida ta fi ki zumunci. Sumayya da ke kusa sa'a ga Farida ce, wallahi anti Fadila, Faridan mu ta fi ki zumunci. Fadila ta ɗan harare ta da ta ga idon su Ummi baya kallon su. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ci gaban wannan labari. Ma da littafin Wasan Gobe kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.